ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 27 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 29. Tiba wa tarkil ibtida. Babi ne da malam ya kawo domin bayani akan wa ambatan umarni da aka yi na lizimtan jama'a da kuma hani akan rarraban kai. Ya ce abinda musulunci ya umarni da shi shine ka ji kuma ka bi, ka bar ƙirƙiro wasu al'amura a cikin addini. Saboda duka addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi Allah ya sanar da shi kuma ya isar zuwa ga al'umma. Saboda haka addinin musulunci baya buƙatan ƙari, baya buƙatan ƙari a kawo wani abin da baya cikinsa. Domin tsaya ne daidai inda malam yake cewa fa in qala qa'ilun fadhkur lana dhalika lina waffiq lana ila sabilir rashad. Nan malam a cikin bayani na babin ya yi bayani akan cewa Allah subhanahu wata'ala cikin falala da ya yi ma wannan al'umman cewa ya sanar da mu abin da ya faru da ahlul kitab, Yahudu da Nasara, abin da ya kai ga suka halaka shine yayin da suka rarraba a cikin addininsu. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sanar da mu cewa abin da ya kai su zuwa ga wannan rarraba cikin addinin da barin jama'a shine hasada da kuma wuce gona da iri, bayan sun san gaskiyan amma suka ƙi su bi. To hakan sai ya kai su zuwa ga hasada da ƙiyayya, har ya kai ma suka rarraba gidaje daban-daban, suka rarraba ƙungiya daban-daban, suka halaka. To bayan halakan da suka yi, Allah subhanahu wata'ala sai ya gargaɗe mu a cikin littafi na Alƙur'ani cewa kar mu bi hanyar da suka bi domin mu ma mu halaka kaman yadda suka halaka. Abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu bi abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu guji ƙirƙiro wasu abubuwa a cikin addini. To shine malam yake cewa fa in qala qa'ilun, idan wani mai magana ya zo ya ce maka fadhkur lana dhalika linahdara ma taquluhu, yace ka ambata mana abin da kake faɗa na cewa Alƙur'ani ya hana mu rarraban kai, ya umurce mu da mu bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Yace to ka kawo mana dalilai akan wannan. Wallahu almuwaffiqu lana ila sabilir rashad. Allah subhanahu wataala shine wanda yake mai datar da bayi zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Mala yake cewa qila lahu, sai a ce masa sa'adhkuru min dhalika ma hadarani dhikruhu, zan ambaci kaɗan daga cikin abin da yake bijiro min yanzu yake zuwa min, wanda nake iya tunawa na daga nassosi na shari'a da suke tabbatar da lizimtan jama'an musulmi da kuma barin rarraban kai a cikin addini, da nassosi da suka yi bayani akan wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dukkan abin da ya zo da shi, da kuma barin ƙirƙiro abubuwa cikin addini. Yake cewa mablaga ilmin ladhi allamani Allahu azza wa jalla, yace iya ilimina wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ni, wato zai faɗi abin da ya sani a shari'a na abin iliminsa inda ya isa zuwa gare shi, na wanda suke a nassosi da suke bayani akan wajibci na lizimtan jama'a musulmi.
Yace nasihatan li ikhwani min ahli alquran wa ahli alhadith wa ahli alfiqh. Yace nasiha ce ga yan uwana daga cikin ma'abota alqur'ani, kuma wayanda suke ma'abota hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'abota na fiqihu, wa ghairihim min sa'iril muslimin. Yace da wasunsu daga cikin sauran musulmai. Wallahu almuwaffiqu lima qasadtu wal mu'inu alai. Yace Allah subhanahu wataala shine wanda yake mai datar da bawa, mai datar da ni zuwa ga abin da na yi nufi zan ambata, kuma shine zai taimake ni a kai insha Allah. Wanda kamar yadda muka ambata cewa bawa yana da kyau duk cikin maganganunsa ya ringa yawan ambatan kalman insha Allahu. Wannan yana daga cikin laduba na magana. Ko da kuwa abin da kake faɗa abu ne wanda yake tahqiqan tabbas baka da kokonto a kansa, abu ne wanda sai ya faru, to ba laifi dan ka ce insha Allahu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar wajen ziyartar makabarta, yake cewa daga cikin abin da ya koyar da aka ce assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Cewa insha Allahu mu ma za mu gamu da ku. Nan ba bawa yana cewa insha Allahu yana kokonton gamuwa da su ko rashin gamuwa da su ba ne. To wannan yana daga cikin laduba na magana. Mutum in zai yi magana, ko da abin da yake faɗa ɗin tabbas yana kan gaskiya, to yana da kyau ya ringa cewa insha Allah. Yace qala Allah ta'ala fi suratil Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratul Baqara, ya ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyin. Mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya, wato al'umma guda ɗaya akan tauhidi, akan addinin Allah subhanahu wataala. Dukkansu suna tauhidi, suna kan bauta ma Allah shi kadai, babu shirka a cikin ibadansu. Kenan wannan shine asalin halitta da aka yi ma ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce kanan nasu ummatan wahida. Kenan shirka zuwa yayi daga baya, ba asali dama lokacin da aka yi halittu akwai shirka ba ne. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi Allah subhanahu wataala yake cewa wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullihim. Yace ya halicci bayinsa gabaki ɗayansu suna masu tsarkake masa ibada, ba su yi masa shirka. Amma shaidanu suka zo suka dulmuyar da su, suka halakar da su, suka karkatar da su daga kan halitta da Allah ya musu, sai suka koma aka samu wasu suna shirka ma Allah a cikin bauta. Kenan ya kasance halitta da aka halicci banu Adam asali akan tauhidi ne, wanda wannan raddi ne ma mu'tazila da mafiya yawan ahlul kalam, wayanda suke cewa asali a bawa ba tauhidi ba ne. Yawa cewa ya kasance dama akan rashin tauhidin, daga baya sai annabawa suka zo. Kenan annabawa sun zo ne lokacin da dama sun samu bayi ba akan tauhidin suke ba, bayan kuma bayin akan tauhidin suke sai aka samu saɓani, sai Allah ya aiko annabawa. To shine Allah yake cewa kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Allah subhanahu wataala bayan faruwan shirka a bayan ƙasa, wanda shirka ya fara zuwa cikinsu su ne mutanen Annabi Nuh alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsu a cikin suratu Nuh, wanda suka kasance mutane ne nagartattu, amma lokacin da suka mutu sai mutanensu suka yi hotunansu suka mammanna a cikin wajajen bauta. A lokacin ba su bauta musu ba, bayan su waɗannan ɗin sun halaka sun tafi, ‘ya'yansu suka zo suka ga waɗannan hotunan, shaiɗan ya musu wahayi cewa ai iyayenku sun kasance suna bauta ma waɗannan. A lokacin su ma sai suka ci gaba da bauta musu. Tun daga lokacin Allah subhanahu wataala yake aiko annabawa domin su dawo da mutane kan abin da suke kai, shine tauhidi din.
Yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Allah ya aiko manzanni suna masu bushara mutane da kuma gargaɗi daga shirka ma Allah. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya saukar musu da littattafai da gaskiya domin su yi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka samu saɓani cikinsa, wato suka koma suna shirka ma Allah subhanahu wata'ala. Wa maktalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba su samu saɓani cikin al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da Alƙur'ani sai bayan da ayoyi bayyanannu suka zo musu daga wajen Ubangijinsu. Wato kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu wannan saɓanin ba. Bayan zuwansa ne sai suka koma suna hasada da wuce gona da iri. Yace fa hadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi'izni. Allah subhanahu wataala ya shiryar da wanda suka yi imani da al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi na gaskiya da izinin Allah subhanahu wataala. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wataala yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce waɗannan manzanni, Allah ya ce mun fifita wasunsu akan wasu. Kenan nan an ambace shi mujmal. Allah ya ce mun fifita wasu akan wasu. Minhum man kallama Allah. Sai kuma Allah ya fara ambatan daraja da ya ɗaukaka wasu da ya akan wasu. Ya ce daga cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da su. Akwai wanda ya yi magana da Allah, wanda shine Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wasu sashi na su annabawan akan wasu da darajoji da yawa. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce mun ba ma Annabi Isa alaihi salam ayoyi bayyanannu, haka kuma mun ƙarfafa shi da mala'ika Jibril alaihi salam. Kenan Allah subhanahu wataala akwai ayoyi da ya bashi. Daga ciki ayoyin Annabi Isa alaihi salam ya ambata cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani da Allah subhanahu wataala ya hikaito mana, yake cewa wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Yawa yana warkar da makaho wanda baya gani, zai warkar da shi daga wannan makanta da yayi. Duka wannan yana rayar da wanda yake macacce, ya rayar da shi. Duka wannan yana kasancewa ne da izinin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ne ya bashi waɗannan ayoyi domin mutanensa su yi imani da shi. Kenan mu'jiza ce Allah ya bashi. Yace walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Allah ya ce da Allah ya so, da wa'inda suka yi ta yaƙi, suka yi ta kashe-kashe bayan su, bayan ayoyi bayyanannu sun zo musu. Allah ya ce walakin ikhtalafu, sai dai sun saba, sun samu saɓani tsakaninsu. Faminhum man amana wa minhum man kafar. Daga cikinsu akwai wanda ya yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, akwai wanda kuma suka kafirce. Walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Da Allah ya so da ba a yi ta kashe-kashe ba, da ba a yi ta yaƙi ba, sai dai Ubangiji yana aikata abin da ya so. Wa qala ta'ala fi surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yake ambata cikin suratu Ali Imran, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addini a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine addinin musulunci, wato addini wanda yake na gaskiya, wanda Allah ya yi umarni da bauta masa da shi. Domin da aka ce addini shine al'ibada, ya ce addinu huwa al'ibada. Domin mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan al-islam da al-iman da al-ihsan.
Duk da ya ba shi amsa akan waɗannan, bayan ya tafi sai yake cewa hadha Jibrilu ja'a li yu'allimakum dinakum. Yace Jibril ne ya zo ya sanar da ku, ya koyar da ku addininku, wanda kuma abin da ya koyar da su ibadat ne. Kenan sai ya nuna cewa addini shine ibada. Yace wa qala ta'ala fi surati Ali Imran: inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Allah ya ce waɗanda aka ba su littafi cikin Yahudawa da Nasara ba su samu saɓani ba tsakaninsu sai bayan da ilimi ya zo musu, saboda hasada da ƙiyayya da yake tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wataala, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala mai gaggawan hisabi ne ga bayi. Wa qala ta'ala fi suratil An'am, Allah yake ambata cikin suratu Al'an'am yake cewa innal ladhina farraqu dinahum, lalle wanda suka rarraba addininsu, suka rarraba cikin addinin, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam baka cikin su, cikin dukkan abubuwan da suka zo da shi, domin addinin Musulunci addini ne guda ɗaya. Addinin Musulunci baya rarraba. Wani ya ce ina kan wannan fahimta, wani ya ce ni ga fahimta na, wani ya ce fahimtansa abin bautansa yana sama, wani ya ce abin bautansa yana ƙasa, wani ya ce abin bautansa yana ko'ina, wani ya ce kaza. Abin bautan nan ɗaya ne, innama huwa ilahun wahid. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wannan abin bauta ɗin. Wannan ya ce ubangijinsa yana kaza, wannan ya ce yana kaza. Wannan rarraban babu shi a cikin addinin Musulunci. Gaskiya guda ɗaya ce. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innama amruhum ila Allahi thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Lalle al'amarinsu yana ga Allah subhanahu wata'ala, Allah zai ba su labari akan abin da suka kasance suke aikatawa. Wa qala ta'ala fi surati Yunus, Allah subhanahu wata'ala yake ambata a cikin suratu Yunus: wa laqad bawwa'na bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin wa razaqnahum min at-tayyibat. Allah ya ce haƙiƙa mun saukar da banu Isra'il a guri wanda yake masauki nagartacce, wanda shine ƙasan Sham. Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati. Allah ya ce muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Famaktalafu hatta ja'ahumul ilm, ba su samu saɓani ba har sai da ilimi ya zo musu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Lallai Ubangijinka zai yi musu hukunci tsakaninsu cikin abin da suka kasance suke saba, bayan sun ga gaskiya suka watsar da ita, suka ba don komai saboda son zuciya. Wa qala ta'ala fi surati Hamim, Allah subhanahu wa ta'ala yake ambata cikin suratu Hamim ain sin qaf, wato suratu Shura: wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Allah ya ce ba su rarraba ba cikin addininsu sai bayan da ilimi ya zo musu, saboda hasada da ƙiyayya da ke tsakaninsu da wuce gona da iri. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman laqudiya bainahum. Allah ya ce da ba dun wata kalma ba da ta rigaya daga wajen Ubangijinka, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta cewa ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci da ya rubuta, da an halakar da su baki ɗaya. Ya an rubuta ajalinsu cewa akwai ajalinsu, akwai lokacin da za su mutu. Wa innal ladhina utul kitaba min ba'dihim lafi shakkin minhu murib. Allah ya ce lallai wanda aka ba su littafi bayan su cikin Yahudu da Nasara, Allah ya ce wasunsu suna cikin kokonto, kokonto mafi muni akan wannan littafi da aka baka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala fi surati lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab.
Allah subhanahu wataala yake ambata a cikin suratu Lam Yaku, wato suratul Bayyina. Allah ya ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce wanda aka ba su littafi gabanin ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su rarraba ba sai bayan da aka ba su, sai bayan da ayoyi bayyanannu suka zo musu daga wajen ubangijinsu. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba mu umarce su da komai ba sai da su bauta ma Allah suna masu tsarkake masa ibada, hunafa'a kuma suna karkata daga dukkan bautan wani Allah, ba su bauta ma wani sai Allah subhanahu wata'ala. Wa yuqimus salata, kuma suna tsaida sallah, wa yutuz zaka, kuma suna ba da zakka, wa zalika dinul Qayyim. Wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe, wato addinin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma bayinsa. Yace qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah, shi Imam al-Ajurri Muhammad ibn al-Husayn yake cewa fa'alamana maulana al-karim annahum utu ilman. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, ya sanar da mu cewa ya ba su ilimi. Fa baga ba'dhum ala ba'd, amma sashin su suka ringa wuce gona da iri akan sashi, wa hasada ba'dhum ba'dan, wasu sashi suka ringa hasada ma junansu, hatta akhrajahum dhalika ila an tafarraqu, har hakan ya kai su zuwa ga rarraba a cikin addini. Fa halaku, sai suka halaka. Kenan kar kuma ku bi irin wannan hanyan kamar yadda Yahudawa da Nasara su ma suka halaka suka rarraba cikin addininsu. Abin da ake so shine kowa ya bi, ya ji kuma ya bi, kar ya ƙirƙiro wani abu a cikin addini. Innama huwa al-ittiba' wa tarku al-ibtida', cewa kawai mutum ya bi, kar ya ƙirƙiro wasu al'amura a cikin addini. Fa in qala qa'ilun, idan wani mai magana ya ce, fa ainal mawadi' min al-qur'ani allati fiha nahana Allah ta'ala an nakuna mithlahum. Yace muna son ka kawo mana ayoyi da suke cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yayi hani akan kar mu kasance kaman su, kaman irin su, wato kar mu yi irin abin da suka yi. Hatta nahdara ma hadharana maulana min al-furqa, mu ma mu gargadu daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya gargade mu da shi na wannan rarraban kai din. Bal nalzamu al-jama'a, cewa abin da za mu yi shine mu lizimci jama'a. Qila lahu, mala yake cewa sai a ce masa, qala Allah ta'ala fi surati Ali Imran, Allah subhanahu wata'ala yake ambata a cikin suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu face kuna musulmai, wato kuna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala cikin dukkan lamuranku. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma ku yi riko da igiyan Allah ga baki ɗayanku, kar ku rarraba a cikin addini. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an, ku tuna irin ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya muku bayan da kun kasance abokan gaba. Fa'allafa baina qulubikum, har ya daidaita tsakaninku, aka sasanta tsakaninku, ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu. Allah ya ce kar ku kasance kaman waɗannan waɗanda suka rarraba a cikin addininsu, waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, suka samu saɓani akan wannan al'amari na wannan addinin, suka rarraba a cikinsa bayan kuma ayoyi bayyanannu sun zo musu. Wa ula'ika lahum azabun azim. Allah subhanahu wataala ya ce tabbas akwai azaba mai girma a kansu. Wa qala ta'ala fi suratul An'am, Allah subhanahu wataala yake ambata a cikin suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, saboda haka Ku bi ta. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi hanyoyi, wasu hanyoyi wanda suke karkatattu, sai su ɓatar da ku daga hanyar Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya karanta musu wannan ayan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zana wasu layuka, ya zana layi wacce take miƙaƙƙiya, bayan nan sai ya zana wasu layuka kuma a gefen wannan layi miƙaƙƙen, sai ya ce wannan ita ce hanyar Allah subhanahu wataala. Ya ce wayannan kuma hanyoyi ne, ƙofofi ne wanda suke na halaka. Akan kowace hanya akwai shaiɗani yana kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Shi yasa idan ka hau kan hanyar gaskiya kana tafiya, to akwai shaiɗanu akan hanya, za su yi ta ƙoƙarin janyo ka su karkatar da kai daga kan wannan miƙaƙƙiyar hanya. Shi yasa wasu sun ci wannan jarabawan, amma wasu kuma sun halaka kamar yadda su ma waɗancan suka halaka. Shi yasa ɗan adam a koyaushe ya ringa roƙon Allah subhanahu wataala athabat. Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya, to ka roƙe shi ya ci gaba da tabbatar da kai akan gaskiya, cewa duk inda ka gaskiya ka karɓe ta, ba tare da wani mutum jiji da kansa ko yana ganin cewa shi ya fi ƙarfin a ce an yi masa gyara. Yawa, ko a ina ne ka ji gyara ka karɓe ta, matuƙan abin da kake kai ka fahimci cewa kuskure ne, to ka gyara domin kar ka karkace kamar yadda su ma suka karkace. Kuma mutum ya lizimci zama da waɗanda suke 'yan bid'a, domin zama da su yana daga cikin hanya da yake karkatar da mutum daga wannan miƙaƙƙiyar hanya. Domin zama da su za su iya sanya maka shubuhohi iri-iri, su ce maka ai a ƙur'anin da kuke cewa ya tabbata ɗin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kaza da kaza da kaza, ya kawo ma shubha a cikin alƙur'ani, ko kuma ya kawo maka shubuhohi a cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zama da shi zai fitine ka cikin addini. Shi yasa mu duba wasu waɗanda suka yi niyyan irin waɗannan, irin su Imran bin Hittan, wanda shi niyya yayi ma ya auri wata wacce take yar bid'a ce domin ya maida ita sunna, amma hakan kuma ya sa shi ya bar sunna ɗin, sai ya zama ɗan bid'a. Shi yasa babu wanda ya kallafa maka cewa dole dole mutum sai ya gyaru. Yawa, da ka bi kyakkyawan hanya wajen shiryar da mutane zuwa ga hanya mai kyau. Yawa, kar mutum ya bi wata hanya ya riƙe ta a matsayin cewa dole dole mutane sai sun shiryu sun bi daidai. Shirya na Allah ne. Ya ka bi hanya wacce take mai kyau domin ka shiryar da mutane, Allah sai ya taimake ka. Amma kar ka yi irin abin da Yahudawa suke yi na riƙe wasu munanan hanyoyi domin shiryar da mutane, cewa mutane kar su halaka. Suna ganin hakan kaman daidai ne a cikin shari'a, wanda kuma wannan ya saba ma shari'a cewa alghayatu tubarrirul wasila. Wannan ka'ida da suke kawowa mummunar aƙida ce ta Yahudawa, cewa idan manufanka mai kyau ne, to kowace hanya ma kana iya bi domin ka isa zuwa ga wannan manufa ɗin. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi haka ba. Babu yanda za a yi kana son wani ya shiryu kuma ka aikata munanan abubuwa don ya shiryu. Wannan babu wanda ya faɗi wannan cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo bayan su. Ba a taɓa samun wanda ya fusata Allah domin neman yardan su halittu ba. Domin wannan yana daga cikin hanyoyi na halaka ga bawa, ya ringa wasu abubuwa yana fusata Ubangiji saboda yana neman yarda na halittu don su yarda da shi. To shine yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan su waɗannan hanyoyi cewa kar mutum ya bi su, domin idan ya bi waɗannan hanyoyin za su rarrabar da za su karkatar da su daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Yace zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da wannan Allah subhanahu wata'ala yake muku wasici da shi domin ku ji tsoron Allah. Wa qala ta'ala fi surati Hamim Aisin Qaf. Allah subhanahu wata'ala yake ambata a cikin suratu Hamim Aisin Qaf, wato suratu Shura, wanda kamar yadda muka sani yana daga cikin ɗariƙa na ambatan sunaye na surori. Wani lokaci ana ambatan ayan farko a sura, ana nufin ita surar.
Misali a ce suratu La uqsimu biyawmil qiyama, suratu Hal ata alal insan, duka wannan magabata sun kasance suna yin wannan. Suratu Idha shamsu kuwirat, duka wannan magabata suna yi tare da cewa sun san sunayen surorin. Yace Allah subhanahu wata'ala yake ambata a cikin suratu Hamim Aisin Qaf, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan. Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta muku daga addini wanda ya wahayi zuwa gare ku, ma wassa bihi Nuhan, wanda Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wasici da shi a cikin al'ummarsa, wanda Allah ya aika shi zuwa gare su. Wallazi auhayna ilaika, da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wassaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da kuma abin da muka yi wasici da shi ga Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Musa da Annabi Isa. Abin da Allah ya musu wasicin da shi shine an aqimud dina wala tatafarraqu fihi, ku tsayar da wannan addinin, addini na wanda yake miƙaƙƙi, kar ku rarraba a cikin wannan addinin. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi na tauhidi, hakan ya girmama a kansu. Suna ganin cewa ba za su iya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda suna ganin cewa babu yanda za a yi su koma bautan Allah subhanahu wataala shi kadai, su bar bauta ma dukkan abubuwan da suke bauta musu. Domin mushrikan Makka sun kasance suna bautan Allah, amma kuma suna shirka ma Allah, suna haɗa shi da wani a cikin bauta. Shi yasa suna ganin abin mamaki ne a maida abin bauta ya zama ɗaya. Yasa suke ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu za ka maida abin bauta ya zama abin bauta ɗaya? Su ce lallai wannan abin mamaki ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun same shi, suka ce masa muna so ka bar aibanta ababen bautanmu. Ya ce musu zai bari, amma sai sun faɗi wata kalma ɗaya. A lokacin suka ce in kana son mu faɗi kalma 100 ma za mu ambata. Shine sai ya ce musu ƙulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah. A lokacin sai suka kawar da kai, suka juya, ba su iya faɗa ba, suka tafi suna cewa wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Suka ce mu je mu ci gaba da haƙuri, mu doge akan abin da muke bautawa, wato su ci gaba da shirka da suke yi ma Allah subhanahu wataala. Suke cewa in ka da la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Suka ce kaɗan ya rage annabi ya karkatar da su daga kan ababen bautansu, da ba don sun doge a kai ba, sun yi haƙuri, sun haƙurtar da kawukansu, annabi da ya sa sun zame sun bar bautan waɗannan gumakan. Wanda ana kiransu zuwa ga shiriya, suna kauce ma shiriyan, suna ce wai kaɗan ya rage ma da an halakar da su, bayan kuma halakan shine lizimtan abin da suka kasance suke kai na bautan abin da iyayensu suke bautawa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi na tauhidi, kada ita Allah subhanahu wata'ala da barin yi masa shirka, hakan ya girmama a kansu. Shi yasa suke kyaman addinin musulunci. Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Allah subhanahu wata'ala shi yake zaɓen wanda ya so daga cikin bayinsa zuwa ga tauhidi. Mutum ya zama ya lizimci tauhidi. Shi yasa akwai waɗanda suke sun yi da'awan cewa suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su, Allah bai zaɓe su ga tauhidi ba, domin ba su da tauhidi. Domin zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala ya azurta bawa da bin shari'ansa, wanda tauhidinsu shine su ma inna wajanna aba'ana ala ummatin. Kullun tauhidinsu kenan, ba su taɓa cewa Allah ya ce ko annabi ya ce, sai dai su ce mun samu maulana wani akan kaza, ko maulana wani ya ce mana kaza, ko wani ya ɗora mu akan kaza.
Ba wai su ce maka Allah ya ce ba. Domin wannan yana daga cikin tauhidin mushrikan Makka. Duk lokacin da aka ce musu su bi Allah, maimakon su kawo wani magana na Alƙur'ani ko hadisi ko su kawo wani magana dai daga Ubangiji, sai su koma ‘yan inna wajen na aba'ana. Ko yaushe iyayensu su ne abin da suke kafa hujja da su, cewa abin da iyayensu suka kasance a kai shine ne daidai. Shi kuma wanda ya gabace ka, gabatansa akan komai ba shine yake zama cewa yana kan daidai ba. Ita gaskiya guda ɗaya ce, ba ta rarraba. Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu yajtabi ilaihi man yasha. Allah shine yake zaɓen wanda ya so zuwa ga tauhidinsa, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma ya datar da wanda ya so ya yi masa da'a, musamman wanda ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, shi yake datar da shi zuwa ga yi masa da'a. Wa qala ta'ala fi suratul Rum, Allah subhanahu wataala yake ambata a cikin suratul Rum. Na'am.
Haka ne, shi wancan yana sama ne, wannan yana ƙasa.
Na'am, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah ya ce kuna masu komawa zuwa ga Allah, ma kuma kuna ku ji tsoronsa, ku tsaye da sallah, kar ku kasance daga cikin mushrikai. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, daga cikin waɗanda suka rarraba addininsu, suka bi son zuciya, suka kasance ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya abin da suke kai suna alfahari da shi, suna cewa su ne akan gaskiya. Domin yau duk wanda zai yi da'awa zuwa ga musulunci zai ce shi ne yake kan gaskiya kuma shi ne zai shiga aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al'umman za ta rarraba gida 73, kowace tana da'awa tana cewa ita ce ta gaskiya, ita ce wacce take kan tafarki na annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma kullu hafin nar illa wahida, ya ce dukkansu suna wuta. Abin da ake nufi da dukkansu suna wuta shine dukkansu sun cancanci uquba na Allah, ba ana nufin cewa dukkansu za su lizimci wuta ba. Domin akwai bidiyoyin da ake kai wanda bai kai zuwa ga kafirci ba. Kuma a nan wayannan jama'a, wayannan firak da ake da su, firak in aka ce firak wayanda suke usulul firak, usulul firak da ake da su a musulunci ba su kai guda 73 ba, sai dai idan an haɗa da furu', wato rassa da ake da shi. Yanzu misali in ka ce khawarij, khawarij sun rarraba gidaje da yawa. Haka shi'a su ma sun rarraba gidaje da yawa, ba shi'a ba guda ɗaya ba ce. Haka yan ɗariƙu su ma sun rarrabu gida daban-daban. Akwai yan ahmadiyya, akwai wanda suke Tijjaniya, akwai yan Ƙadiriyya, akwai yan bistamiyya, akwai naqshbandiyya, shazaliya, dukkansu duk firak ne na sufiya wanda suke yan ɗariƙu. Kowa kuma dukkansu kowane da irin aƙidu da suke da shi munana. Akwai waɗanda aƙidunsu ya kai su zuwa ga kafirci, wanda babu musulunci a cikin aƙidunsu, kamar irin su Ibn Arabi. Ibn Arabi wanda yana daga cikin waɗanda suke kan aƙida na tasawuf, wanda banda kafirci babu abin da yake cikin maganganunsu. Haka da irin 'yan bisdamiyya, wanda su ma babu abin da yake cikin maganganunsu in banda kafirci. Da wayanda suke 'yan ƙadiyaniya, wanda su ma dukkansu abin da suke kai kafirci ne, musamman wanda ya fara da'awa a cikinsu, Gulamu Ahmad Alƙadiyani, wanda ya da'awan annabta cewa shi ma annabi ne. Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da mummunan cuta, hakan nan ya mutu. To duka wayannan firak ne waɗanda suke na sufiya. To amma an kace za ka yi magana akan usul na firak, usul ɗin ba su da yawa, usul na firak ba su da yawa, amma aka haɗa da usul ɗin da kuma furu', to za su kai wannan adadi 73. To kowace daga cikinsu tana da'awa cewa Ita ce wacce take kan gaskiya. Duka wayannan firak ɗin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkansu kowa tana da awa cewa ita ce take kan gaskiya. To amma Annabi ya ce dukkansu ko suna wuta sai guda ɗaya. Kenan dukkansu sun cancanci uquba na Allah subhanahu wataala saboda sun karkace ma hanyar annabawa, sun kafa ƙungiyoyi suna kiran mutane zuwa gare shi, wanda kuma ƙungiyoyin sun saba ma addinin musulunci. Abin da suke yi cin karo suke yi da nassosi na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tambaye shi su wane ne waɗannan waɗanda suke kan guda ɗaya wacce take ita ce wacce za ta tsira, ita ce wacce take kan gaskiya, wacce take yar aljanna ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda suka kasance a kan abin da nake kai ni yau da ni da sahabbaina. Kenan abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke kai shine abin da ya kamata kowa ya yi lizimce shi. Duk wata matsala ta addini babu yanda za a ce ta wuce zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsallako zuwa gare mu. Duk wani nassi na shari'a, alƙur'ani ne ko hadisi, sahabbai sun rigaye mu zuwa gare shi. Ko menene ka karanta na nassi na shari'a, ka duba ka ji meye sahabbai suka fahimta akan wannan nassi din, domin ka tsira ka kasance tare da su fahimta irin nasu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda ya kasance akan irin abin da na kasance ni yau da ni da sahabbaina, yana kan irin wannan. To wannan shine wanda yake zai tsira. Amma in ba haka ba, kowa zai yi ta da'awa yana cewa shine akan daidai. To duk wanda ya ce shine akan daidai, sai ka saurare shi, ka ji dalilansa. Idan ka ji dalilansa, sai ka ji shin waɗannan dalilai da yake kan fahimta tashi, shin ta dace da abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke kai, ko kuwa ya saba ma abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke kai? Sai ka samu ya saba, ko kuma ma sahabban ma a gurinsa ma ba mutanen kirki ba ne, yana zagin su, yana aibanta su. To ta yaya wanda yake zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance akan daidai? Saboda a wajensa ma su ɗin ba daidai suke ba. A wajensa ma wasu kafirai suke ɗaukan su, wasu fasikai suke ɗaukan su, wani a wasu a gurin su tsine masahabi shine ma hanyar shiga aljanna. To ta yaya waɗannan za su kasance akan firka wacce take kan daidai? Qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah, fa hal yakunu min al-bayani ashfa min hadha inda man aqala anillahi ta'ala wa tadabbara ma hadhara wa tadabbara bihi ma hadhara wa tadabbara bihi hadharahu ma bihi hadharahu maulahu al-karim min al-furqa. Yake cewa shin akwai wani bayani wanda ya fi wannan warkarwa a wajen wanda yake hankaltan abin da yake karantawa na Alƙur'ani, kuma yake tadabburi, yake tunani cikinsa, cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi gargaɗi a kai na rarraban kai? Ya ce thumma alamu rahimanallahu wa iyyakum. Ya ce bayan nan ku sani Allah ya mana rahama da mu da ku, anna Allah ta'ala qad a'lamana wa iyyakum fi kitabihi. Lalle Allah subhanahu wataala ya sanar da mu da ku a cikin littafinsa na Alƙur'ani. Domin ya ce littafinsa yana nufin littafinsa na Alƙur'ani, domin littafin Alƙur'ani littafi ne wanda yake nasikhun li jami'i shara'i, ya shafe duk wani shari'a wanda yake gabaninsa. Kenan yau wani bai Yahudi ko wani Nasara ba zai zo yana kafa mana hujja da abin da yake cikin littafinsu ba, domin littafinsu an shafe hukuncin. Duk hukuncin da kuma ba a shafe shi ba a cikin littafin, to an tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani. Kenan abin da yake ya zama wajibi a kanka ka dogara da shi shine a cikin abin da yake cikin littafin Alƙur'ani. Yace annahu la budda min an yakuna al-ikhtilafu baina khalqihi, cewa samun saɓani a tsakanin halittu na Allah subhanahu wata'ala wannan abu ne wanda Ubangiji ya kaddara shi, cewa babu makawa sai an samu wannan saɓani a cikin halittu.
Yake cewa liyudilla man yasha'u wa yahdi man yasha, liyudilla man yasha'u wa yahdi man yasha, domin wanda ya so ya bata, ko kuma liyudilla, Allah ya batar da wanda ya so daga cikin bayinsa, wa yuhdi man yasha, ya shiryar da wanda ya so. Ja'ala dhalika azza wa jalla mau'izatan yatadhakkaru biha almu'minun. Allah ya sanya hakan ya zama abun wa'azi ne wanda muminai za su ringa wa'azantuwa da shi. Fa yahdharuna alfurqa, sai su ringa gargaduwa daga barin rarraban kai. Wa yalzamuna aljama'a, su lizimci jama'an musulmi. Wa yad'una almira'a wal khusumati fi ad-dini wa yattabi'una wa la yabtadi'un. Su bar jayayya da kusuma a cikin addini, su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, su bar ƙirƙiro wasu abubuwa a cikin addini. Ya ce fa in ƙala ƙa'ilun, idan mai magana ya zo ya yi magana, wato mai magana ya zo yake magana yana so ya ji dalilai akan wannan abin da kake kai. Ya ce aina hadha min kitabillahi ta'ala, wannan magana da ka faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala bisa ƙaddarawansa ya sanya cewa babu makawa sai an samu saɓani a cikin halittu, an samu rarraban kai. Ina dalili yake a cikin Alƙur'ani akan wannan magana da ka faɗa? Domin ka ba da labari ne cewa wannan sunnan Allah ne a bayan ƙasa. To kenan Allah ne ya sanar da mu, in ba haka ba kuma kenan ka yi ƙarya ne ma Allah. To shine yana so ka bashi dalili da yake tabbatar da cewa haka sunnan Allah take a bayan ƙasa, cewa sai an samu wannan saɓani a tsakanin mutane, cewa an samu rarraban kai a cikin addini. Yace qila lahu qala Allah ta'ala fi surati Hud, ya ce sai a ce masa ai Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin suratu Hud, Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, da Ubangijinka ya so da ya sanya mutane sun zama al'umma guda ɗaya akan addini, sun zama dukkansu kowa addinin musulunci yake yi, yana kaɗaita Allah subhanahu wataala, ba yi masa shirka. Wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna samun saɓani cikin addininsu, wato wani ya bi wannan addinin, wani kuma ya bi wani addinin, wani ya bi addinin musulunci, wani kuma ya karkace ya bi wani addinin. Kenan wannan haka Allah subhanahu wataala ya kaddara a cikin bayinsa, wato mutane. Domin a nan ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala nasa, domin akwai halittun da ya sanya su ga baki ɗaya akan tauhidi, shine su ne mala'iku. Allah subhanahu wataala ya halicci mala'iku ga baki ɗayansu suna bauta ma Allah, ba su haɗa shi da wani a wajen bauta. Duk abin da Allah ya umarce su su yi, shi suke yi, ba su jayayya da Ubangiji cikin dukkan lamuran da ya umarce su. Shi yasa mala'iku a kowane lokaci jiran kawai umarnin Allah suke yi. Annabawa Allah subhanahu wataala zai umarce su wani lokaci da wasu abubuwa, amma za su nemi ko a ɗan rangwanta ma al'umma. Allah subhanahu wataala wani lokaci sai ya yi rangwame wa mutane akan wasu abubuwa, ba don komai ba lura da yanayin ɗabi'a da hali na bayi. Amma mala'ika Allah subhanahu wataala ya umarce shi da abu, to kawai jira yake a yi wannan umarni ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da salloli so 50, amma saboda tsoro ga al'ummarsa cewa ba za su iya yi ba, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Allah, a rage sallan nan, a rage shi daga so 50, a rage wannan. Aka rage, aka yi ta ragewa har sai da ya koma 5. Amma da mala'iku ne, umarni da Allah subhanahu wata'ala ya musu, jiran umarnin suke yi. Shi yasa mu duba Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da aka zo masa da bushara cewa matarsa za ta haifi ɗa, kuma aka ba shi labarin za a halakar da mutanen Annabi Lut, sai ya fara jayayya da mala'iku. Allah ya ce waja'atul bushra yujadiluna fi qaumi Lut, yana jayayya da mu kan mutanen Annabi Lut, yana so a ɗan ɗaga musu ƙafa, la'alla za su yi imani da Allah, za su gane abin da suke kai kuskure ne su gyara. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Ibrahimu a'rid an hada, haka suka ce masa. Allah ya ba mu labari Abinda suka mayar masa, suka ce masa ka kawar da kai daga wannan, innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Ai umarnin Ubangiji ne, saboda haka babu wani abu da zai iya kawar da wannan azaban, babu makawa sai an azabtar da su. Saboda haka ka kame daga ma wannan magana, za a halakar da su. Lokacin sai ya fara sanar da su kuma cewa fa akwai Annabi Lutu a garin, saboda kar ya shiga cikin waɗanda za su halaka. Suka ce Allah ya ce nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Allah ya ce za mu tsiratar da shi da iyalansa, amma banda matarsa. Duk da malamai suka ce matarsa ta kasance daga cikin musulmai, amma kuma ta kasance ba ta kan hanyar Annabi Lut alaihi salam na da'awan da take yi, wato ba ta ha'ince shi a kan firash ba. Da Allah yake cewa kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Domin a cikin suratu Dhariyat Allah subhanahu wataala ya siffanta wannan gidan da cewa gida ne wanda yake na musulmai. Da Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Kenan gidan shi Annabi Lut alaihi salam. Amma ta kasance tana taimakon maɓarnata akan abin da shi Annabi Lut alaihi salam yake da'awa a kai na cewa su bar shirka ma Allah, su bauta ma Allah shi kadai, kuma abin da suka zo da shi na bidiyoyi a cikin shirkan da suke yi. Domin bayan shirka da suke ma Allah kuma sun kirkiro wasu bidiyoyi suna yi a cikin wannan addininsu na shirka ɗin. Shine Allah subhanahu wataala yake ba mu labari cewa da Allah ya so da mutane ga baki ɗaya sun zama al'umma guda ɗaya akan tauhidi, wala yazaluna muktalifin. Allah ya hukunta cewa ba za su gushe ba suna samun saɓani a cikin addinansu, kowa wasu sun bi wani addini, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah subhanahu wataala ya musu rahama, ya nuna musu hanya madaidaiciya, wayannan su za su bi hanya wacce take madaidaiciya. Allah yake cewa walidhalika khalaqahum. Allah subhanahu wataala hakan nan ya halicce su, ya hukunta cewa hakan nan za su kasance, wato za su kasance masu rarraban kai, za su rarrabu a cikin addininsu. Domin haka hikima na Ubangiji ya hukunta cewa akwai wanda za su bi addinin Musulunci, akwai kuma wanda za su bi addinin da ba na Musulunci ba. Domin wannan hikima ne na Allah subhanahu wataala da ya halicci wuta kuma ya halicci aljanna. Da ya halicci wuta sai ya halicci waɗanda za su yi aiki irin na 'yan wuta su je su shiga wuta. Haka wasu ya halicce su 'yan aljanna kuma ya halicci irin aikin da za su yi su je su shiga aljanna. Shi yasa Allah yake cewa wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa kalmar Ubangijinka ta cika. Allah subhanahu wataala yake tabbatarwa cewa zai cika wutan jahannama daga aljanu da mutane baki ɗaya. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna baka labari na waɗannan annabawa da suka gabace ka da halakar da al'ummominsu da aka yi yayin da suka saba ma Allah, ba don komai ba saboda mu ƙara ƙarfafa ka akan abin da kake kai na da'awa da kake zuwa ga addini, cewa Allah ya halakar da su yayin da suka yi shirka ma Ubangiji, suka ƙi su bi Allah. Waja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce tabbas haƙiƙa gaskiya ya zo maka a cikin wannan sura, wato ta suratu Hud, wa mau'izatun, da kuma bayanai da kuma wa'azi ga su waɗanda suke kafirai, kar su aikata irin abin da wayanda suka gabace su suka aikata, irin su Fir'auna da su mutanen Annabi Lut da kuma mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Salih da sauransu, wanda haka Allah subhanahu wata'ala ya zayyano labarinsu a cikin suran. Aka ambaci mutanen Annabi Nuh alaihi salam, bayan su aka zo aka ambaci Mutanen Annabi Hud alaihi salam, da irin yadda al'amarin ya kasance da su, aka halakar da su. Bayan nan aka zo aka ambaci kissa na mutanen Annabi Salih, su ma haka suka ƙi su bi, su ma aka halakar da su. Bayan nan aka zo aka ambaci kissa na mutanen Annabi Lot alaihi salam, su ma haka aka zo aka halakar da su. Bayan nan sai aka zo kan mutanen Annabi Shu'aib, bayan mutanen Annabi Shu'aib sai mutanen Annabi Musa alaihi salam, wanda shine aka ambace shi na ƙarshe. Domin bayan Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala bai sake halakar da wasu mutanen wani annabi da irin abin da aka halakar da wayanda suka gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Fir'auna da jama'ansa su ne waɗanda suke aka musu wannan halakarwa na ƙarshe. To shine bayan duk waɗannan kissosi da suka zo a cikin wannan suran, Allah subhanahu wata'ala yake cewa waja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun, cewa wa'azi ne ga kafirai domin su wa'azantu, kar su aikata irin abin da wa'ancan suka yi, su ma abin da ya samu waɗancan su ma ya same su. Wa dhikra lil mu'minin, kuma wato wa'azi ne, abin tunatarwa ne ga muminai, cewa duk wanda ya kasance mumini to ya ci gaba da tabbatuwa abin da ya tabbata akan abin da yake kai, saboda shine hanyar tsira. Summa inna Allah ta'ala amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallam ay yattabi'a ma anzalahu ilaihi. Bayan nan kuma Allah subhanahu wataala sai ya umarci annabinsa da ya bi abin da Allah ya saukar zuwa gare shi, wala yattabi ahwa'a man taqaddama min al-umami fi maktalafu fihi, kar ya bi son zuciya na waɗanda suka gabace shi na daga al'ummomi cikin abin da suka samu saɓani suka rarraba a cikinsa. Fa fa'ala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da Allah ya umarce shi. Wa hadhara ummatahu al-ikhtilaf wal ijab, ya gargaɗi al'ummarsa da kararraba a cikin addini, wal ijab da kuma jiji da kai, wattiba'il hawa da kuma bin son zuciya. Mutum ya koma ya maida son zuciyansa shine abin bautansa. Allah ya ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Yace afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, cewa baka ga wanda ya riki son zuciyansa ya mai da shi abin bautansa ba, ya zama shine Allahnsa, duk abin da son zuciyansa ya riya masa shi yake yi. To Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kar ya bi abin da Allah ya saukar masa na Alƙur'ani, kuma ya bar hanyar waɗannan masu son zuciya wanda suka ƙi su bi shari'an Allah subhanahu wataala. Yace qala Allah ta'ala fi surati Hamim al-Jafiya. Allah subhanahu wataala ya ambata cikin suratu Hamim al-Jafiya, wato suratul Jafiya, wanda sura wanda suka fara da Hamim suna da yawa, shi yasa anan yace al-Jafiya. Walaqad ataina bani Isra'ila al-kitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-'alamin. Allah subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa mun ba wa bani Isra'ila littafi, wato Allah subhanahu wataala akwai littafi da ya ba su banu Isra'il, littafai da ya saukar ma annabawansu, wal hukma wan nubuwa, bayan nan Allah ya ba su hukunci, bayan nan ya ba su annabta, domin mafiya yawan annabawa da Allah ya aiko cikin banu Isra'ila ne. Kenan wannan duka ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ya ce mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa, wa faddalnahum 'ala alamin, kuma mun fifita su akan mutanen da suke rayuwa a zamanin su, domin a zamanin su ba iya banu Isra'ila bane a raye, amma duka annabawan da aka aiko su a lokacin yawanci annabawan banu Isra'ila, Allah subhanahu wataala yawanci annabawan banu Isra'ila da ya aiko a cikinsu ya kasance ni'ima ce ga su mutanen banu, wato mutanen banu Isra'ila, kuma duka risalan zuwa ga su ne, ba wai zuwa ga mutanen duniya ne baki ɗaya ba. Shi yasa Khidir alaihi salam ba wajibi ne a kansa ya bi Annabi Musa ba, saboda baya cikin banu Isra'il.
Domin duka annabawan Banu Isra'il ana aika su ne zuwa ga Banu Isra'il. Shi yasa Allah ya musu ni'ima. Cikinsu wasu Allah ya aiko su annabawa, wasu Allah ya aiko su manzanni kuma sarakuna, irin su Annabi Dawud, su Annabi Sulaiman alaihi salam. Ga sarauta, ga mulki, ga kuma annabta. Kenan wannan ni'ima ce Allah subhanahu wataala yayi a cikin Banu Isra'il. Yace wa atainahum bayyinatun mi bayyinatin min al'amr. Allah subhanahu wataala ya ce bayan nan kuma mun ba su shari'o'i wayanda suke bayyanannu, wanda suke bayani akan alhalalu wal haram. Amma fa makhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Allah ya ce ba su samu saɓani ba cikin addinin su, ba su rarraba ba a cikinsa sai bayan da ilimi ya zo musu, saboda hasada da kuma wuce gona da iri. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Lallai Ubangijinka zai yi musu hukunci tsakanin su ranar tashin alkiyama cikin abin da suka kasance suke samun saɓani a kai. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Bayan nan sai muka sanya ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata tafarki wacce take tafarki ce wacce take a fili na wannan addinin, al'amari na wannan addinin. Fattabi'iha, ka bi wannan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kar ka bi tafarkin masu son zuciya waɗanda suke ba su san daidai ba daga ba daidai daga ba daidai ba, wato waɗanda suka jahilci shari'an Allah subhanahu wataala. Tunda Allah ya shar'anta musu abubuwan amma suka yi watsi da shi, to kai Allah ya shar'anta maka, saboda haka ka bi abin da Allah ya shar'anta maka, kar ka bi son zuciyansu. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Ka sani cewa in ka bi tafarkinsu ba za su iya tunkuɗe maka wani bala'i ko wani musiba da Allah subhanahu wataala ya nufe ka da shi ba, domin ba su iya kawar maka da wani bala'i, balle kuma su iya janyo, su iya kawo maka wani alkhairi ya same ka. Domin su wanda suke bautan wani abu koma bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya siffanta waɗannan ababen bautan da cewa ba su iya wadatar da bayi daga komai, su wadatar da kai da komai ba su iyawa, kuma ba su iya tunkuɗe maka bala'i, domin su kansu ba za su iya wa kansu ba, balle kuma su yi ma wani, domin su ma so suke yi a yi musu, kenan ba za su iya amfanar da kai da komai ba. Wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd. Tabbas azzalimai sashin su waliyai ne na sashi akan muminai bayan Allah subhanahu wataala, wato dukka bakin su haɗe yake, shine su ga cewa sun cutar da waliyan Allah, su ne muminai. Wallahu waliyul muttaqin. Lallai Allah subhanahu wataala shine mai taimakon masu jin tsoronsa. Yace thumma qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wataala sai yake cewa hadha basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Wannan alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi ne domin ya zama abin shiriya ne ga mutane, kuma rahama ce ga mutane da suke da yaƙinin gamuwa da Allah subhanahu wataala a ranar tashin kiyama. Insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan hadisai da malam ya kawo a wannan babi ɗin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Na'am. Akwai ikhtilaf ne na nusak a nan ɗin, wata aya da aka na ayan.
Naka ya kawo daga farkon.
Sai ya kawo shi daga baya. Tayyib. Na'am. Wa alaikum assalam.
Akwai bawan Allah da ya zauna tun wancan satin da muke magana akan abubuwan da mutum ya rasu wanda
Bashi ne tambaya. Bashi ne tambaya.
Eh.
Akan abubuwan da za su iya hana shi zaman lafiya cikin kabari, kamar bashi sai an biya masa. Idan mutum ne ya tambaya ko da mutum yana da niyyar biya, amma bayan bai samu ya biya ba, kuma a iyalansa ko kuma bayan sa ba a samu an biya. Aka ce ba makawa sai dai an biya masa, kuma ba biya ba sai dai ba kan mutane na wurin su biya. Ina ganin bayan kwana 2 Allah ya masa. Kwana ɗaya washe gari da rana kuma
Ran Talata.
Ok, shi wanda ya tambayan? Na? Ok, na fahimta, na gane shi. To, eh, na gane shi. Haka, na gane shi. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Tabbas haka rayuwa take, ɗan adam bai san lokacin ajalinsa ba. Kowane rai Allah ya rubuta ranar da za ta bar duniya. Ɗan adam yana aiki ne, amma babu wanda ya san ranar da zai bar duniya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da husnul khatima. Allah kuma ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allah ya saka da alheri.